Idan Allah ya zaunar maka da ya mace, ya sa ta zama mai kamewa, jin daɗin rayuwa da ita daban ne da ɗa da namiji. Haka ne, da tausayinta, da yadda take zama abokiyar rayuwa, da maganganunta da sauransu. Kaso 7 cikin 10 na duk gidan da ka je ka samu ciwon kai, za ka samu 'yan maza ne. Ba muna sukan haihuwan maza ba ne, mun gane ko? Wato da yau abin da yake faruwa ne a cikin society mu. To amma har yanzu man sagir, har yanzu nan akwai wanda bai so a haifa mishi ya mace. Wancan burbuɗin jahiliyar ne. Inda matarsa za ta samu juna biyu, ta haifi ya mace, ta sake haihuwan ya mace, ta sake haihuwan ya mace, sai ya fara daddakewa. Ba za ka dinga ganin annashuwa. To jahiliya ce a jikinka har yanzu. Allah zai yi shawara da kai ne in zai baka ɗa? Takarda za a kawo ka cika me kake so kafin ka sa hannu? Haka ne. To me ɗan sauƙin mutum fa da kansa zai kaɗa matarsa ya ce ta je ta zubar da ciki saboda shi bai shirya ba. Mai ɗan dama daman shine wanda zai mata warning, bai son aihuwa daga yanzu. Haka ta yi ta yi ta allura, tana so ko ba ta so. Shi fa wannan da malamai suka ce ya halatta na wannan hutu da mace za ta yin, dole sai an samu daidaito tsakaninka da ita. Ita ba dama ta je ta yi ba yawunka, kai ba dama ka tilasta ta ba ta yadda ba. Hakki ne naku dukanku guda biyu. Haka yake a shari'ar musulunci. Wani kuma in ta samu juna biyun, to daga lokacin ta shiga uku. Ya ƙaurace mata, ya dinga walakanta ta, kamar wani zuwa ta yi ta siyo a kasuwa. Haka ne. To duk wannan wauta ne. Inda matsalar take ba ta nan kai kake kallonta ba, ba ta nan kake kallonta ba. Duk wannan tunanin sa maka aka yi, sa maka aka yi. Yadda gida yake da yadda ake kula da yara har a kai zuwa ga gaci, abu na farko shine neman abokiyar zama wadda za ku yi aiki tare. In ka kuskure wannan gaban, to ka samu wani targaɗe da ɗora shi zai baka wahala. Abokiyar zama ake nema. Ba ana aure ne kawai in kun haɗu a supermarket kaga ta maka ka mata, ku zo ku zauna ku yi magana ba. Haka ka kalla mana, idan za a ɗauki sojoji, ai akwai training da za a yi, a yi inta wai tantancewa ake a ga za ka iya aikin sojan ko ba za ka iya ba. In 'yan sanda ne sun tantance. Idan ma'aikatan banki za a ɗauka sai an tantance. Idan ma custom za a ɗauka sai an tantance. Duk wani wadda ake so a yi wani aiki da shi, to akwai ƙa'idodi da za a lura. An ɗauki mutum aikin soja ko ɗan sanda, ana gudu sai aka ga yana ɗingishi, to sai su ce wannan ba zai iya ba. To haka ake neman aure ba. Tantancewa ake, wannan za a tafi da ita ko ba za a tafi da ita ba, wannan za a tafi da shi ko ba za a tafi da shi ba, domin akwai aiki a gabanku game da waɗannan yara. Daga nan ake ɗauko aikin. Daga nan ake ɗauko aikin. Saboda haka tsarin da ake bi na yaya za a tinkari ƙalubalen yara, to wani abu ne da iyaye suke zama su kalle shi. In suka samu taimakon Allah sai su yi nasara. Wannan kuma bayi hana a samu jarrabawa, bayi hana a samu jarrabawa. Ku yi iya abin da za ku yin, sannan kuma a samu matsala. Amma dai in ba ku bi kuma hanyar da aka ajiye sababi ne na cin nasaran ba, ai ba za ku samu nasara ba. Mutum ya zo ɗiban jami'an tsaro ya shiga gari kawai, duk wanda aka tare a ɗauki sunansa, kuma ya ce yana so ya ga aiki yadda ya kamata, ba zai yiwu ba. To barakar da za a samu idan aka ɗauki wadda ya dace da wadda bai dace ba a aikin soja ko ɗan sanda ya fi sauƙi barakar akan aje a auri wacce ta dace ko bata dace ba, ko ita ta auri wadda ya dace ko bai dace ba, domin su waɗannan su da su haifar da sojojin ƙasan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq.
Kar ku kashe 'ya'yanku don gudun talauci. Talauci ba ta nan ake, ba ta zub da ciki ake gudun ta ba. Ba ta zub da ciki ake gudun talauci ba. Ta nan ba ne, eh, ba ta nan ba ne, ba ta nan ba ne. Allah ya tsara hanyoyi da za ka bi. Idan da rabonka, Allah sai ya baka. In ba rabonka, shikenan, sai ka haƙura da yanayi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye ka a ciki. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ce mu muke azurta ku da su. Abinda ake so shine ka ba ma 'ya'yanka haƙƙinsu. Yanzu ai kaga ayar, in ka kalla da Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, sai ya juyo kan iyaye kuma sai ya ce wala taqtulu auladakum, ku kuma kar ku kashe 'ya'yanku. To kisan 'ya'yan, doctor, ba ya tsaya wai akan aje a kashe shi irin yadda suka yi a jahiliya ba ne kawai. Akwai kisan in ka haifi dan ƙwaya ka kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka haifi yaro aka ce yana kidnapping, in tarbiyya aka samu matsala, ka kashe shi. Saboda haka kisan ba wai kisa ne kawai na aje a bisne shi ko a zub da cikin ba, a'a, akwai mu'amalar da za ka yi na renon yaron. In aka samu kuskure, daidai ne da ka kashe shi. Saboda haka da Allah ya ce ‘ya'ya ku kyautata ma iyaye, sai ya ce ma iyaye ko kuma ku kula da ‘ya'ya, kar ku kashe su. To ba sai ka je ka kashe shi, ka sare shi ko ka bisne shi kawai ba, wannan na ciki. Amma yadda za ka yi tarbiyyarsa, in an samu matsala, nan ma ka kashe shi. Amin. Jama'a, mun fahimta? To kar ka kashe shin, akwai bukatan ka zaɓa mishi uwa, ka zaɓa mishi uwa. Insha Allah idan mun zo sati mai zuwa, za mu ƙara bayani akan hanyar da ake bi wajen su kula da yara a basu hakkinsu. Idan har Allah ya sa ka sauke naka, to ko matsala aka samu ba zai dawo masifa a kanka ba, ma'ana da ka samu mafita a gaban Allah ranar alkiyama. Amma in aka samu sakacinka akan wannan al'amari na tarbiyya, to kuma Allah ba zai barka ba. Saboda haka mun fahimci wala taqtulu auladakum, ko kar ku kashe ƴaƴanku, min imlak, saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyakum. Allah ce mu muke azurta ku da su, duka arzikin mu yana hannun Allah ne. To sai mu kwana an sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Amin.